Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 21. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A hankali duhun da ke cikin idonta ya yaye, haske tar ya maye gurbinsa tare kuma da shigowar muryoyi, sai ta yi saurin mai da idon nata ta rintse sakamakon shigowar hasken da ya sara har cikin kanta. Bayan wani lokaci kaɗan ta sake buɗe su, wata iska mai sanyi ta zarce har cikin ƙirjinta, hakan ya harba wani tsini mai zafi ƙirjin nata. Ta kasa bambance zafin rashin jin iska na tsawon lokaci ne ko kuma zafin ciwon da take ciki ne. Hoton ɗakin mai rawa ya shaidawa kwakwalwarta cewa asibiti take. Asibiti dai da ta farka wancan karan ta ganta a cikinsa, sai dai wancan ɗakin da kuma wannan da bambanci. Tun yaushe aka kawo ta nan kenan? Tsawon wane lokaci aka ɗauka daga wancan farkawar tata zuwa wannan? Ba za ta iya tuna sanda ta bar hayyacinta ba. Abu na ƙarshe da za ta iya tunawa shine mami ta faɗa mata 'yan uwanta. 'Yan uwanta suka dawo, 'yan sandan da ta gani suna gadin su wancan karan. Daga nan tunaninta ya hargitse. Abubuwa game da rayuwarta ta baya suka shiga dawowa cikin kanta, kwakwalwarta na dawo mata da su daki-daki cikin kanta ba tare da wani irin wanda suke dawowa cikin kanta tare da wani irin matsanancin ciwo da ke shaida kwancewar duk wani ƙulli na mantuwa cikin kanta. Tun a baya likitar ta ta Amerika Dr. Florence ta riga ta shaida mata cewa kwakwalwarta ta fara taka matakin warkewa, wato retrieval stage, matakin da ke nufin duk sanda ta ci karo da wani abu da ya danganci rayuwarta ta baya, kwakwalwarta za ta yi reacting a kansa ta hanyar jin ciwo ko kuma ta saka ma ta fita daga hayyacinta. Ganin ‘yar uwarta Mero da ta yi da kuma Sadiya a baya shi ya hargitsa kwakwalwarta da ciwon da ya haddasa sumanta a wancan lokaci. Amma a yanzu da mami ta shaida mata abin ya zamto sanadiyar faruwar abubuwa da yawa na rabin rayuwarta. Sai komai ya sake hargitse mata da wani irin ciwo da kuma raɗaɗi. Ciwo irin wanda ke shaida cewa alamu ne na warkewar duk wani sauran duhu da ke cikin kwakwalwar tata, don ji take kamar dukkan azabar duniya aka tattaro aka saka cikin kanta. Komai na rayuwarta ta baya ya dawo cikin idanunta tun daga yarintarta da za ta iya tunawa har zuwa kan duk wani hargitsi da ya faru a kanta. Tana iya tuna komai kamar a sannan suke faruwa, komai ya haɗa tun daga farko har ƙarshe lokacin da ta yi wata tafiya mai nisa a cikin duhun titunan da ke bayanta. Jikinta na rawa tana ta cikin cukurkuɗaɗɗen hijabinta. Da sanda gari ya waye ta isa tasha ta hau motar Kano, da sanda motar ta gama cika suka fita daga tashar suka hau kan titi, da sanda bayan tafiya mai nisa motar tasu ta tarwatse a tsakiyar titi. Ƙarshen rayuwarta ta farko kenan. Bayan ta mutu kuma sai ta tsinci kanta asibiti, inda bayan nurses ɗin da suka zo kansu ita da sauran mutanen motar da ke kwance cikin jini, ita aka sallame ba tare da wani dubawa ba, sai don ganin ko ƙwarzane babu a jikinta. A sannan ne kuma ta fahimci cewa ba ita ce ta mutu a wannan lokacin ba, kwakwalwarta ce. Kwakwalwarta ta mutu don ta fita daga asibitin nan ne babu ilimin sanin wace ce ita a kanta, balle ko da mutum ɗaya a duniya, sai sanin yanayin mu'amala na rayuwar al'umma kawai. Abin da ya riƙe ta tsawon kwanaki tana walagigi cikin garin Kano kenan ba tare da ta san inda ta nufa ba. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ruwan sama ya sha yi mata ɗan banzan duka tsakar dare saboda rashin koda wajen fakewa ne, balle makwanci. Hakanan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Ta sha yini ta kuma kwana da yunwa sakamakon rashin sanin hanyar da za ta nemi abinci. A yadda ita nan take nuna mata wataƙila ta yi kusan wata guda a hakan, don tana iya tuna lokuta da yawa da take cikin mawuyacin hali kafin wata ƙaddarar ta zo ta gifta. Dadi ya kaɗaita mota lokacin da ya ɗauko hajiyarsa zai kai ta asibiti check-up na ciwon zuciyarta. Daga nan suka ɗauke ta zuwa asibitin da suka nufa, inda a nan ne bayan ɗimbin gwaje-gwaje da tambayoyi aka tabbatar musu da cewa kwakwalwarta ta bugu da wani abu ne kuma ta manta dukkan rayuwarta ta baya. Abin da ya sanya tausayinta a zuciyar Hajiyar Dadi kenan, ta yanke shawarar ɗaukar ta ta riƙe ta a wajenta, wanda ba a yi hakan ba sai da yardar hukuma da kuma cike-cike wajen 'yan sanda, sannan da ta koma wajenta da zama. A cikin shekara guda ta yi rayuwa da Hajiyar Dadi cikin daɗi da aminci, duk da cewa rabin lokacin ta shafe shi ne a asibiti da taimakon wata ma'aikaciyar hajiyar mai suna Ladi, inda suka yi ta zaryar ciwonta da yake yawan tashi a sannan, amma a ɗan lokaci nan ta kyautata zamanta da hajiyar iyawarta ta yadda lokacin da ciwon zuciyarta ya tashi har ta kai ga an kira Daɗi ne daga ke can Amerika. Wasiyar da ta fito ta ƙarshe daga bakinta shine danƙa amanar ci gaban kulawarta a hannun Daɗin. Allah ya sani ta ji mutuwar Hajiya har cikin ƙoƙon ranta a lokacin, amma haka ta daure ta zauna tare da 'yan uwan da aka yi da 'yan uwanta aka yi ta karɓar gaisuwa har takan taya ba da haƙuri ma ga wasu masu kukan, sannan ta ƙarar da dukkan kuɗin hannunta wajen siyan abin sadaka tana sawa a raba yara da cewa su yi wa hajiyar ta'adda. Ai kuwa haka kullum ƙofar gidan nan take ruɗewa da muryoyin yara suna Allah ya ji kan Hajiya. A wajen su wasa suka mai da abin, suna yi kamar waƙa don a ba su abin sadakar, amma ita kowane muryar yaro tana yarda cewa addu'ar na tafiya har al'arshin Ubangiji, ta an ce addu'ar yaro ba juyayya ba ce wajen Ubangiji, don shi mai wankakkiyar zuciya ne, ba shi da koda ɗigo na zunubi. Bayan an share makoki ne kuma komai ya canja, aka bar ta gidan daga ita sai Lami, dan iyalan Daɗi a lokacin sai suka tattara suka tafi can Abuja wajen danginsu. Bayan Daɗi, ita da Ladi sun fi kowa sabawa da Hajiyar a lokacin, saboda haka sai kewa da alhinin rashin suka yi sallama wa rayuwarsu. Gidan ya yi musu faɗiya kama komai na rayuwar, sai dai har gwara Ladin, don ita sai ta shafa yini guda a ɗaki tana kuka da ba ta yi tare da mutane ba, wani lokacin ma har sallah ta wuce ta. Gani take kamar ita ma ƙarshen tata rayuwar ne ke gangarowa tunda babu sauran mai taimakonta. Ƙarƙarin zamansa a gidan ba zai wuce na wata guda ba, don Ladi har ta fara shirin koma garinsu, kuma babu alamun a dangin Hajiyar wani na da niyyar riƙe ta, tunda ita ɗin ai ba hakkinsu ba ce. Wannan yawan tunani da damuwar su suka haddasa mata wani sabon ciwon, kwakwalwarta kuma ta kasa karɓar shi ta ɗora a kan na da, saboda haka sai komai ya sake shafe tunaninta a karo na biyu. Ta manta komai, ta manta kowa, ba Hajiyar ba, ba 'yan uwanta ba, ba Ladin da kullum suke tare ba, kuma ɗan Hajiyar Daɗin ba. Saboda haka sanda Daɗin ya tashi koma tare da ita bisa umarnin mahaifinsa, da ƙyar ta yarda ta bi shi can Abuja, inda aka yi fafutukar sama mata biza, sannan suka ɗunguma har da matarsa wacce ta karɓe ta hannu biyu da kuma 'ya'yansu. Shekara guda a baƙuwar duniya tare kuma da baƙin mutane kafin ta iya sakin jikinta ta karɓi rayuwar da ƙaddara ta bata, sai dai har a lokacin bata iya tuna Hajiyar Daɗi sosai ba, balle kuma rayuwarta ta baya. Ta mai da hankalinta kawai ga rayuwa cikin su Mami, ta kuma saba da su. Haka har Daɗi ya samo mata malamin lesson a gida. Bayan watanni 6 ta yi jarabawar makarantar su Faruk, kuma ta shiga makarantar da ta haɗu da ƙawayenta biyu da kuma Adam, mutum guda ɗaya da ya kasa barin zuciyarta tsawon wannan lokaci.
Daga nan kuma wata ƙaddarar ta kawo Al'amin cikin gwagwarmayar rayuwa da kuma ciwonta. Zuciyarta ta ba shi dama har suka yi sabon da kowa rayuwarta. Da ta yi ta baya ba ta yi da wani namiji ba. Ƙaddara ta raba su kuma wata ƙaddarar ta dawo da shi har a yanzu da aure ke shirin shiga tsakaninsu. Ta tuna komai kuwa ta tuna kowa. Yanzu abin da ya rage shi ne ta tashi ta fuskanci ƙaddarar da ta gujewa tun farkon lokaci. Ƙaddarar da ta haddasa faruwar ɗimbin abubuwa a rayuwarta. Don a yanzu ta bambanta da wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ta baro babban gida cike da tsoron mutanen cikinsa. Ta yi wayo kuma duniya ta koya mata cewar rauni baya cikin hanyar nasara. Dole ne ta tashi don ta fuskanci wannan dangin nata da tun usuli ba sa ƙaunar wanzuwarta a duniya. Idan har sun rufe idonsu daga kawaicin dangantakar da ke tsakaninsu, da ita ma za ta yakice cewa su ne dangin da tsawon shekaru take masifar son tuna da su ko da koma cikinsu ne. Ta jawo sanin cewa su ne dangin da suka yi sanadiyyar hargitsewar rayuwarta, su ne sanadin ciwon da ta sha wahalarsa, kuma su ne waɗanda har inarta ta koma ga Ubangiji da baƙin cikinsu a ranta. Daga yanzu ta tashi daga wannan Fadilan mai sauƙin kai da rauni ta koma Bintinta ta asali mai dakakkiyar zuciya da har ta iya barin gida a ƙananan shekaru. Habiba, ina Habiba take ne? Ina ga kamar ta farka, idanunta na shirin buɗewa, muryar wani a kanta da ta tabbatar likita ne ya faɗa. Sai ta yi murmushi kaɗan sannan ta buɗe idanun nata baki ɗaya. Ba za ta ƙara asarar lokaci ba wajen komawa Ikara. Adam ya buɗe ƙofar ofis ɗin shi a hankali sannan ya zare makullin ya shiga ciki. A kwanaki 2 kawai da bai zo aiki ba har kan tebul ɗin shi ya yi ƙura don bai ba da spare key wanda za a dinga shiga ana gyara masa ba. Ya yarda cewa ofis musamman nasa waje ne da ke buƙatar sirri. Ya ajiye jakar da ya shigo da ita sannan ya yi amfani da wayar cikin ofis ɗin ya kira can reception kan a turo masa mai shara. Ya matsa ya karkaɗe wata kujera da ke can jikin ƙaton windon ofis ɗin sannan ya suge labulen jikinsa haske ya shigo ciki. Akwai ɗan ƙaramin tebur na ɗora ƙafa a wajen, saboda haka ya ɗora laptop ɗin shi a kai sannan ya zauna ya shiga bin duk bayanan da ya rubuta game da abin da suka wuyaya suka gaya masa kwanaki 2 da suka wuce. Ya fahimci komai kuma ya gano hanyar da zai bi komai. Zai yi amfani ne da mutane kawai har ya kai evidence ɗin da za su fito da komai ɗin, don bayan waɗannan shekarun baya jin kai tsaye zai samu ko tsinke ne da ya danganci lamarin. Sai dai abu ɗaya da bai fahimta ba shine a yadda ya ga tsari da kuma haɗin kai na babban gida, me yasa za su kasa yafe wa 'yar ɗan uwansu wannan laifin? Shi lauya ne, ya san muhimmanci da kuma ciwon laifin kisa, musamman a ce na mahaifiyarsu. Ya san kuma ko da ɗan uwan nasu ne za su iya ƙin yafe masa su ce sai an hukunta shi. Amma yarinya ƙarama irin haka, shekaru 22, me zai sa su ƙi yafe mata? Sun kuwa san cewa kashe ta za a yi in har komai ya tabbata. Dole ne ma ya sake tuntuɓar Sa'id, ya fahimci akwai wani abu da shi da kawu Ibrahim ba su gama bayyana masa game da babban gida ba. Ƙofar ofis ɗin ta buɗe, wani abokin aikinsa ne ya shigo maimakon mai sharar da yake jira. "Sai yau kaga damar shigowa kenan?" Nasir ya faɗa da murmushi sanda ya ƙaraso ciki, shi ma murmushin ya yi masa sannan cikin tattausan muryar shi ya ce, "Wallahi Nasir, hayaniyar kes ɗin can ne ya wahalar da ni, shi ya sa na nemi hutun kwana 2 wanda da ƙyar ma aka bani." Nasir ne ya nemi waje ya zauna. "Ai dole ne a baka da ƙyar, mutane irin ku hutunsu kaɗan ne Adam. Ko jiya na shiga ofis ɗin Haro na ga an kawo wani kes suna requesting ɗinka." Ya girgiza kansa hankali da kamar wuya in karɓa don ina da wani kes ɗin yanzu. A nan ne Nasir ya tambaya ya sake girgiza kanshi. "Na waje ne Ko kuma ina ce ma na gida ne, daga family na ne. Ya ce Allah ya taimaka, to na san ma za ka yi nasara. Kafin ya amsa, haɗaɗɗiyar wayarsa da ya nemo a daren jiya ta shiga vibrating a gefen laptop ɗin shi. Kawu Ibrahim ne, saboda haka ya gyara zamansa kaɗan sannan ya amsa. Ya ce kun yi magana da su yayan Kawu Ibrahim ɗin? Ya tambaya bayan 'yar gajeriyar gaisuwar da ya bada amsa suka yi. Eh baba, sun yi min bayanin komai, mun je asibitin ma har sau biyu amma ba mu ga yarinyar ba. An ce ta shiga cikin ɗan ƙaramin koma ne, sai dai su marukan nata muka gani. Ya ce yauwa, to tun da ka fahimci komai yanzu so nake yin tambaye ka, za ka iya yi min wata alfarma? Bai san kalmar alfarma ba amma ya fahimci ma'anarta. Ya fahimci yana roƙonsa ya yi mashi wani abu ne, don haka kai tsaye ya ce insha Allah baba, ka faɗi komi. Baya fatan Allah ya kawo ranar da zai yi ko da musu da shi ne kan wani abun, balle kuma bijirewa. Adamu, so nake yi ka juya a kan kes ɗin yarinyar nan maimakon lauyan nasu, lauyan masu shigar da ƙara, so nake ka koma lauyan da zai kare ta. Adam ya haɗiye wani abu da bai san menene ba cikin maƙogwaronsa. A yanzu ya ƙara tabbatarwa kansa cewa akwai wani abu game da rayuwar yarinyar nan. Sai yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.